حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
To a kamar yadda na faɗa, shi Alƙur'ani da lafazinsa da ba'anarsa da kuma rubutunsa da tsarin salansa duka Allah ya masa wani tsari ne na musamman wanda ba za ka samu irin wannan tsarin ba sai a cikin Alƙur'ani. Sannan wajen da Ubangiji mai girma da ɗaukaka yake cewa wa iyaya fattaqun, kaga rufe aya akai da wannan wa iyaya fattaquna. Kuma yawanci abinda suke cewa a tsari na Alƙur'ani, da abinda aya ta fara da shi, in ka je ƙarshen ayar za ga akwai alaƙa tsakanin farkon aya da ƙarshen aya, ko kuma watakila sakamakon abin da farkon aya yi bayani shi ake kawo a ƙarshe, ko dai ya zamanto hukunci ko kuma ya zamanto a wani abu za a ba wa mutum. Kaga a nan gurin da aka lissafo abubuwa a can baya aka ce wala talbisul haqqa bil batil, a'a da aka ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, kaga umarni ne ayi imanin. Wala takunu awwala kafirin bihi, shi ma umarni ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, sai aka ce wa iyaya fattaqun. Wannan ina nuna rashin tsare waɗancan abubuwan da aka jero maka yana sa a gamu da fushin Ubangiji, yana sa a gamu da kuma azabar Ubangiji. Shi yasa ya ce wa iyaya fattaqun. Kuma mafi yawanci idan ka ga wani yaƙi yin imani ko ya zama kafiri ko kuma ina wasa da umarnin Ubangiji, to akwai wani a bayansa, ko dai yana jin tsoronsa, ko ina ganin girmansa, ko ina jin kunyarsa. To sai Allah ya ce wa iyaya fattaqun, kaka kalli waɗancan, dukka rabu da su, ni kaɗai za ka kalla. Tunda wancan da ka kalle shi saboda kana jin tsoronsa, ba shi da abubuwan da za su sa a ji tsoron nasa. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ike da dukkanin wasu abubuwa wanda za su wajabta wa mutum lallai ya ji tsoron Allah, domin shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa. Kuma mun ce azurtawa kenan shi zai bada abinci, shi zai bada tufa, shi zai bada matsuguni, shi ne zai bada duk wani abu wanda rayuwa take buƙata. Waɗancan ko waɗanda za su hana ka ka ba Allah saboda ka kalli idansu, ba za su iya rufe maka iska ba, ba za su iya rufe haske ba in ya tashi zuwa. Idan Allah ya tashi saukar da ruwan sama, ba za su iya hana ruwan ya sauka ba. Sannan abin da Allah ya ɗeba maka ko ya tsara maka ba za su iya tarewa ba. To don haka sai Allah ya ce wa iyaya fattaqun, watan a ƙyala kowa a kalli Allah, kuma duk abin da za a yi a yi shi don Allah, don kuma neman yardar Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Sannan maganar wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna, kaga tunda aka kawo maganar wa antum ta'lamuna, wanda ya ɓoye gaskiya yana alhalin cewar mutum ne wanda yake kamar yana da jahilci, yana da ɗan sassauci akan wanda yake mai ilimi. Shi sa zaka ga akwai munasaba tsakanin wannan ayar da kuma aya ta 44, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Idan malami ya zamanto yana ɓaɓɓoye abin da yake na addini na gaskiya, to hukuncin da za a yi masa a ranar alkiyama sai ya fi na mutumin da yake shi ba malami ba ne. Shi sa aka ce mutane sukan samu sassauci a lahira banda waɗanda suka zamanto suna da ilimi kuma suka take ilimin nasu suka yi abin da ba haka ba. Shi sa nan aka ce wa antum ta'lamuna. Kuma za mu daɗa fahimtar wani abu a nan gurin cewar shi al'amarin addini ga baki ɗayansa ana gina shi ne akan ilimi. Idan ka gina al'amarin addini akan rashin ilimi, to ba lallai ba ne mutum ya samu sakamakon da ake samu idan an yi wannan aikin. Shi yasa za mu ga da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana akan kansa Yadda za a san shi, a gano shi, a ji tsoronsa, a bauta masa, sai cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaga ya fara gabatar da ilimi tukuna. Can kuma da ake maganar inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaga shi ma dai ilimin aka fara gabatarwa. In ka duba ma farkon surorin da aka saukar na Alkur'ani, ko mu ce farkon sura ma ta sauka ta Alkur'ani, ai ishara take akan ilimin, na cewar ba a gina dukkanin wani abu na al'amari na rayuwa ta wannan addinin namu sai dai a gina akan ilimi. In ba a gina akan ilimi ba, to za a yi gini ne akan tubalin da ba zai iya ɗaukan ginin ba. Wannan ina ga su ne abubuwan da na ɗan fahimta a cikin waɗannan ayoyi.
Wato idan muka abin nan, wato malamai sun yi sukuwa kan wato waɗannan abin nan, yasa akan wannan wala talbisul haqq din, Ibn Juzai a cikin tafsirinsa yake cewa yajibu alal alimi izharul ilmi wa yahrumu alaihi kitmanu.
Masha Allah.
Manufa wajibi idan kana da ilimin abu dole ne ka bayyana shi, kuma haramun ne mutum ya ɓoye shi bi shuruɗil ma'rufa, kamar yadda yake faɗa ladal ulama a wajen malamai.
Ka ɓoye shi.
Dole ne mutum ya zamanto ya bayyana. Wani abu da malam ya ishara a kansa jiya kan cewa wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, duk sai Ubangiji ya amfani da sigar jam'i. Ba cewa aqimis salata wa atuz zakata warka ba, misali ba a bar mutum shi shi kadai ba.
Shi kaɗai ba.
Malamai suke cewa akwai hikima nan, wanda musulunci yana wato ba kamar ragowar addinai ba ne. Da addinai in kaga dama za ka yi ibadar kai kadai, amma addinin musulunci ana so ne ya zamanto ka yi ibadar nan taka a cikin mutane. Shi yasa ma aka ce lokacin da ka zo yin sallah, duk abubuwan da za ka yi, har wanda za ka faɗa, har addu'o'inka, in dai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karɓa, to za ka ga cewa da jami'a ake. Ce assalamu alaina, ba ce assalamu alayya ba, wa ala ibadillahi salihin, ba ka bar su ba, ba ka bar su ba.
Alayya ba.
Kamar wato wannan raddi ne ga Yahudu da Nasara kuma a ɓangare guda ɗaya da suke ganin su su kaɗai ne. To Ubangiji kamar ya gaya musu cewa wannan addinin sarƙarsa a haɗe take daga annabi Adam har izuwa ƙarshen annaba, har kuma izuwa ƙarshen duk wanda ya zamanto ya miƙa wuya, sarƙar a haɗe take, ba a kasa take ba. Saboda haka dole ne mutum ya zamanto ya tuna da farko, ya tuna da ƙarshe. Kuma wannan ita ce dai ma'anar da za a rufe mana wannan surar da ita, amanar rasul bima unzila ilayhi. Saboda haka ka yi imani da na farko da na ƙarshe, kuma ba za ka ji wani ghil ba, wato wani kulli ko wani ruko har izuwa abin da za ka yi. To sannan kuma misali a cikin wannan da ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, to malamai suke cewa idan ya zamanto mutum da iliminsa ya zamanto yana ɓoye kuma gaskiyar, yana ɓoye gaskiyar, to sai Allah ya gadar masa irin halin Yahudawa, wanda shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Ziyad ibn Labid al-Ansari, yana gaya marsha ilimi zai tafi, zai kauce, zai waye. Yace ya Rasulullahi, ta ya ilimi zai tafi alhalin ga Alqur'ani tare da mu, muna karanta shi kuma za mu karantar da shi, za mu karantar da 'ya'yanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, mahaifiyarka ta yi wabinka, wani ba irin yadda fakilat ka ummuka din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yace ba ga Yahud da Nasara ba, littafin ba yana tare da su ba, amma ya amfanar da su wani abu. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya zo zai yi mana wa antum tatluna alkitab, ya zamanto tilawa ne babu mutaba'a. Da tilawa takan zo da ma'ana guda biyu, tala bi ma'ana ittaba, tala bi ma'ana qara'a.
Qara'a.
Ya zamanto karantawa kawai suke dan fariyar karantawa. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa, yake cewa kaifa bikum, ya ce ya za ku idan wani zamani zo kathira qurra'ukum, masu karanta alqur'anin kawai zalla suka yi yawa, wa qalla fuqaha'ukum.
Wa qalla fuqaha'ukum.
Wani fa ba fahimtar, saboda fiqihu zai lazumta wa mutum ya aiki. To kuma wannan sai ya zamanto ya fitar mana da waɗansu abubuwa akan cewa kamar yadda malam ya ishara kan cewa ilimi, ka zama kana da ilimi sannan kuma ka yi aiki da ilimin, to kai ne ka dace. Amma ya zamanto ka yi aiki da abu baka da ilimi, to wannan baka dace ba. Sannan ko kuma ya zamanto akan jahilci kuma baka dace ba, to wannan shine ma aula ya zamanto bai dace ba. Kuma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa idza ijtahada al-hakim ɗin nan, idan mutum ya zamanto yayi iyayensa yayi, in ya dace da gaskiya, ya san gaskiya, yayi hukunci da gaskiya, to ya dace. Amma in bai san gaskiya ba ya dace da gaskiya, wannan shirme ne.
Idan ya zamanto ko bai san gaskiya ba yi, to kuma wannan ya shiga uku. Ya samu har alƙalai za su zamanto suna daga cikin wanda za su halaka a cikin wannan.
Allah ta'ala ya ce afala ta'qilun, shin ba kwa yi hankali ba?
Yawwa. Na'am.
A cikin littafin Zuhud na Imam Ahmad ya ruwaito wata addu'a da wani daga cikin tabi'ai yake cewa Allah kada ka sa mutane su fi ni amfanuwa da abin da ka bani, kuma kada ka sa in zama izina ga wasu.
Na'am. Eh. Masha Allah. Mm.
Sai Shekul Islam yake ta'aliki a cikin fatawa kan wannan addu'a, ya ce wannan ita ce mafi girman addu'a da wanda Allah ya bashi ilimi ko ya bashi kuɗi ko ya bashi mulki ya kamata ya yi. Cewa kada a baka ni'imar da wani zai fi ka amfanuwa da ita. Ma'ana mutum ya zama Allah ya bashi ilimi, waɗanda yake koyawa su saurara daga gurinsa su yi aiki, Allah ya sa su a aljanna. Amma shi da Allah ya bashi ilimin bai yi aiki da shi ba yadda ilimin zai zama dalilin tsira a gare shi. Ko Allah ya bashi kuɗi, wato wasu su amfana da kuɗin, amma shi da ya tara kuɗin bai amfana da su ba. Ko Allah ya bashi damar wani mukami ko ta kujera ta mulki, wasu amfana da shi, amma shi da yake sama yake kan kujerar, shi bai amfani da kujerar yadda za ta amfane shi a lahira ba. Ita sai ya kawo addu'a ta biyu da ya ce Allah kada ka sanya ni in dinga kanin kaina babba, amma kuma a gurinka ƙarami. Allahumma la taj'alni fi aini kabiran wa indaka sagira. Yace Allah kada ka sa ni a gurina ina ganin ni wani abu ne, amma a gurinka ba komai ba ne. Yace wato in Allah ya ba mutum ilimi, sai ilimin ya zama na ado, ko ya zama na kwalliya, ko ya zama na takama, ko ya zama na neman suna, ko ya zama na tara jama'a, ko na iya magana, ko na tara almajirai, ko na tara littattafai. Yace to zaka dinga ganin ka babba a gurinka, amma wajen Allah ko mutum bai kai ko fifiken sauro daraja ba. Yace to wannan aya da Allah ya ta'ala, ka duba irin yadda ya fankama Yahudu, ya faɗi darajojinsu, amma sai ƙarshe ya ce Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku da hankali? Kenan rashin hankali ne, hankali na aqalu rushidin. Akwai akal na ɗan adam taka wanda kowa yana da hankali, yana cewa al-aqalu aqalan matbu'un wa masmu. Hankali iri biyu ne, akwai wanda Allah ke halitta mutum a gashi ake kira aqalu taklif, shine hankalin da da shi ake ɗora maka shari'a, shine zaka iya mayyaza tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Akwai kuma aqalu rushidin, wato hankalin da zai nuna maka wani hatsari domin ka guje masa, ko ya nuna maka wani alheri don ka aikata shi. To sai Allah ta'ala ya ce idan mutum ya tsinci kansa a cikin yana umartar mutane da su yi abu mai kyau, kuma sannan shi yana manta kansa, a alhalin kuma kamar da ka fassara mana yana karanta littafi, gashi yana karatun kuma yana umarnin, amma ya manta kansa. Ya ce to wannan rashin hankali ne, afala ta'qilun. To sai Allah ya kawo mafita, ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma sallah. Sallah da haƙuri abokan juna ne, kuma da waɗannan abubuwan guda biyu ake gyara rayuwar duniya, ake gyara rayuwar lahira. Babu abin da mutum zai cimma a duniya idan ba shi da haƙuri. Haka mutum ba zai samu lahira ba in ba shi da haƙuri. Saboda haka sinadarin ingancin rayuwa ta duniya da sinadarin ingancin rayuwa ta lahira yana cikin haƙuri. Sannan sallah, wato da Allah ya haɗa ta da haƙuri, wasta'inu bis sabr was sala, ku nemi taimako da yin haƙuri. Malamai suka ce haƙuri yana da ma'anoni da dama, kuma yana shiga ko'ina, amma yana shiga gurare uku muhimmai. Akwai asabaru alal ma'mur, duk abin da Allah ya ce a yi ba za ka iya yin sa ba sai ka yi haƙuri. Yanzu mu ɗauki nizamin sallah. Sallah ita ce mafi girman ibada bayan tauhidi, kuma wasu na cewa ma sallah tauhidi ne a aikace, domin da tauhidul asma'i was sifati ake buɗe ta, da tauhidul asma'i was sifati ake rufe ta. Sallah ce kaɗai zaka shige ta da Allahu akbar, kuma ka fita da assalamu alaikum. Abin da ke tsakanin Allahu akbar da assalamu alaikum zaka ga aqwalun ne wa af'al. Aqwal ɗin nan da af'al ɗin nan zaka ga dukkan su na Allah ne. In kai ruku'u Allah kaiwa, in kai sujjada Allah kaiwa, in ka ce in ka karanta Qur'ani magana kake da Allah, in kana sallah Allah yana magana da kai. Sun ce mai sanya magana da Allah kai magana da shi, to ka tada sallah.
In kuma kana son ya magana da kai, to ka buɗe Ƙur'ani. To a cikin sallah akwai karatun Ƙur'ani, a cikin sallah kuma akwai ruku'u, a cikin sallah akwai sujjada. Sannan a cikin sallah akwai azumi. Wanda yake sallah azumi yake, don ba a cin abincin ana sallah. Wanda yake sallah zakar jikinsa yake bawa, don yana motsa jikinsa saboda Allah. Wanda yake sallah salati yake, don a cikin sallah akwai salatin annabi. A cikin sallah akwai istighfari, a cikin sallah akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai addu'a, akwai girmama Allah, akwai roƙon Allah, akwai salati ga annabi, akwai addu'a ga dukkan bayan Allah baki ɗaya.
Akwai azumi ma.
Akwai azumi ma a cikin sallah. Ka gani?
Ba a ci ba a sha.
Yawwa, wasjudu wa qatr ma da haji duk sun ce a cikin sallah.
To ka gani.
Sannan sallah ita ce hanyar da Allah ta'ala, kamar yadda doktor ka gaya mana cewa Allah yana son a haɗe a dinga yin abu tare don al'umma ta zama ɗaya. To sun ce akwai haɗuwa guda uku. Akwai sugura, akwai wusta, akwai kubra. Kuma duk abin da ke jawo su sallah ne. A cikin unguwanni sai Allah ta'ala ya sanya mana wata haɗuwa da za mu dinga yi sau biyar a kullum. A zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. A cikin wannan akwai shugabanci, akwai tsarin lokaci, akwai sanin halin da al'umma take ciki, akwai ƙara zumunta. Inda za a dinga yin jam'in nan biyar, za ka ji ana cewa ai a wajen sallah muke haɗuwa. Sannan kuma sai Allah ya sanya sallar juma'a, wacce kamar haɗuwa ce ta mako-mako. Ita ma sallah za a haɗu a yi, amma zai haɗa fiye da mutanen unguwa. Sannan sai kuma Allah ya sanya sallar idi, wacce za ta zo sau biyu a shekara, ita kuma za ta haɗa mutanen yankuna da gari gabaki ɗaya. Sai kuma Allah ya sanya Arfa ta zama ita ce mahaɗa ta duniya, sannan kuma ya sanya mahaɗa ta alkiyama da za a haɗu a gabansa baki ɗaya. Kaga wannan duka wasta'inu bis sabri was sala. Sannan sallah tana koyar da haƙuri ga barin, wato shi haƙuri akwai gabarin saɓan Allah. Idan mutum yana da haƙuri, wato zai iya yin amfani da haƙurinsa wajen nisanta duk abin da Allah ya hana. Shine asabaru anil mahzur. Duk abin da Allah ya ce a bari, ba za a iya barinsa ba sai an sa haƙuri a ciki, sai an daure, sai an jure. Sannan abu na uku, asabaru alal aqdaril mu'lima. Akwai abubuwa da Allah yake kaddara mana, wani ya mana daɗi, wani ya mana ciwo, wani ya zo da farin ciki, wani ya zo da baƙin ciki, wani ya zo da samu, wani ya zo da rashi. Duk sai aka sanya cewa a haƙuri za a samu wannan. Sannan haƙuri salb ne, haƙuri bari ne, ita kuma sallah aikatawa ne. Saboda haka sallah tana ƙarawa mutum, shi yasa ko bala'i ya dame ka, ka tada sallah. In ka shiga damuwa, ka tada sallah. Kuma komai ya taso mana a duniya sai Allah ya ce ai sallah. Idan ana kusufi me ake yi?
Sallah.
Ka gani? Idan ana kusuful kamari, idan ba ruwa, sallah.
Sallah. Sallah.
In abu ya dame ka, in zaka ba Allah zaɓi, ka je kai sallah, kai istikhara, duk sallah ce. Saboda haka sallah ita ce abin nan ɗin da take shiga ko ina a cikin rayuwar ɗan adam. Da haka idan mutum Allah ya bashi haƙuri kuma yasa yana kula da sallah, sannan kuma a can baya an ce dama ka yi sallah ka yi zakka. Saboda in ka yi sallah ka kyautata alaƙarka da Allah. In ka fitar da zakka ka kyautata alaƙarka da mutane. To kuma dama alaƙar biyu ce, ka girmama Allah, ka kyautata wa bayan Allah. To sai Allah ya ta'ala ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah tana da nauyi. Mutum ya tsaya ya ce zai sallah, duk abin da yake yin an kira sallah ya bari ya taho ya sallah. Abu ne mai nauyi. Illa alal khashi'in allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Wanda kawai zai daure duk abin da yake ya bari ya zo ya sallah, sai wanda yake da khushu'i, yake jin tsoron Allah, sannan kuma yake da tabbas cewa za a haɗu da Allah, kuma ya san farkon hisabin da za a ranar alkiyama akan sallah ne. Kuma sallah nan da aka ce kai sallah, sai fa matarka ta yi, sai 'ya'yanka sun yi, duk wanda ke ƙarƙashin ka sai yayi. Wa amur ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. To lokaci ya cika, a nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات.